Bayan rasuwar marigayiya Sadiya, 'yan sanda a jihar Yobe sun cika hannu da mijin Sadiya wanda ake kira da Ibrahim Inusa Bature, wanda ya gana mata azabar da har ya kai ta ga hallakawa. Da dai za a iya cewa al'amarin ya zama cin zarafin bil'adama ne, amma yanzu batu ne na al'amarin kisan kan ɗan adam, wanda yanzu dai haka an riga an cafke shi, kuma rundunar 'yan sandan tana nan tana gudanar da bincike wanda ake neman shaidu da yadda za a haɗa dukkanin bincike. Da zaran ya kammala, za a mika shi ga kotu domin dai tuhumarsa akan wannan al'amari na cin zarafi, ƙarshe har ga kaiwa ga hallaka ta. Duk da hukumar 'yan sandar ta ce ta yi ƙoƙari na so ta zo jihar Kano domin ƙoƙarin tattaunawa da marigayiya Sadiya, ko za a iya samu ta yi magana domin samun wasu shaidu, amma kuma dai hakan bai faru ba, duba da mahaliccinta ya karɓe ta, kamar yadda shi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yoben ya bayyana. Kakakin rundunar jihar Yoben ya bayyana hakan ne a wani tattaunawarsa da gidan jarida na BBC Hausa, inda kuma aka yi batu akan cewa ko shin za su miƙa shi mai laifin ga 'yan sandan jihar Kano, inda ya ce baya cikin tsarinsu na aikin 'yan sanda. Duk inda mutum ya aikata laifi, a nan ake hukunta shi, kuma nan ake miƙa shi ga kuliya manta sabo domin ya girbi abin da ya shuka. Yanzu dai wannan al'amari jama'a sun zuba ido kuma sun buɗe kunne, suna jira su gani wani irin adalci za a yi wa Sadiya. Kuma ko ba komai, kiraye da kiraye da muka ringa yi shine ya saka wannan al'amari ya faru, kamar yadda za ku ji a rahoton shi kakakin 'yan sandan.
Muka samu maganganu yana yawo a social media da cewa wani ya ɗaure matarsa a gida tsawon shekara ɗaya. Daga nan muka samu adireshin shi mijin nata, wani da ake kiransa Ibrahim, wanda shi ma mazaunin Nguru ne. Muka kira shi, muka interview ɗinsa. A dai nashi bayanai, shi ya musanta cewa zargin da ake masa. Saboda bayanai ɗin da yake hannunmu, mun kama shi. To a yanzu dai da nake maka magana, already mun riga mun fara iya namu bincike. Sai kuma cikin wannan sati muka ji labarin cewa ta rasu a asibiti.
Kasancewar ka ce ya musa abubuwan da ake zargi a shafukan sada zumunta, shi wani bayani kamar ya baku?
Muke bayani ne, mun gaya masa ga dalilin da ya sa aka kama shi, ko yana da wani abin da zai faɗa. Ya nuna cewa shi abin da ake tuhumarsa ba gaskiya ba ne. To kaga a wannan lokaci shaidu da muke da su dole sai mun tattara su, mun samu waɗannan bayanai, inda dama mun yi ƙoƙarin ma mu garzaya mu je asibitin kafin muka ji ma rahoton cewa ta rasu, domin kaga ita ce shaida farko.
Yanzu rasuwar da ta yi ko zai sauya yanayin yadda za a tuhume shi misali a kotu?
Eh, dole zai sauya, amma sauyawar ya danganci rahoto da za mu samu daga asibiti, domin yadda ta mutu ta yi sanadiyan wannan ukuba da ta shiga ne. Kaga dole zai canja sakamakon yadda za a ɗauke sa a zaman cin zarafi da wa'insu laifuffuka wanda suke kama da wannan. Don wannan bayanan shi za mu yi amfani da shi a zaman shaidunmu mu gabatar da shi a gaban kotu.
Kamar yaushe kuke sa ran gabatar da shi gaban kotu?
Eh, yanzu kawai mun samu bayananmu daga wurin likita a Kano da kuma samun sauran shaidu kamar na iyayenta da makwabta da dukkan sauran bayanai da muke ganin ya kamata.
A lokacin da kuka je gidan, ya kuka same ta?
Ba mu je gidan wai lokacin da take gidan ba, ba mu ma haɗu da ita ba. Mu mun samu bayanai ne muka je muka kama shi.
Kun je kamar kun ga yanayin inda da aka ce take ajiye?
Mun je mun kalli gidan. Mun kalli gidan inda aka ajiye ta, ɗakin ta ne daban haka nan tana zaune a ɓangaren ɗakin ta inda ake tuhumarsa da cewa yana kulle ta. A dai bayanai dai wa'insu bayanan da har yanzu ba mu gama kammala binciken mu a kai ba.
To ina gaskiyan batun da ake cewa za ku miƙa shi ga rundunar 'yan sanda a can jihar Kano?
Ba zai yi mu miƙa shi rundunar 'yan sanda jihar Kano ba. Kaga a yanda tsarin aikin 'yan sanda yake, duk inda laifi ya wakana a nan ake tuhumar mutum da kotun da take zama a wannan wuri. Ba a Kano aka yi mata wannan laifi da ake tuhumarsa da shi ba. A Yobe ne ya faru.
Wannan shine rahoton da muka samu muku daga BBC Hausa.
Game da mijin Sadiya Ibrahim Inusa Bature, wanda ya yi mata ɗauri, ɗaurin da ya ba wa mutane mamaki, wanda har tsawon shekaru 11 yana azabtar da ita da ruwa rabin kofi da kunu tsalala, sai hasbiya da yake gasa mata, da dai wani abu da al'umma suka zarga da manufarsa na tsafe-tsafe da wasu abu da Sadiyar, wanda ko bayan an ceto ta bata kai ko da sati guda ba ta rasu a asibitin Malam Aminu Kano da ke jihar Kano, duk da ƙoƙarin da aka yi na ceto rayuwarta, amma abin ya ci tura duba da haƙiƙa ta taɓu ta ko'ina a wannan azabtarwa da mijin nata ya mata, amma yanzu ya faɗa hannun hukuma, muna jiran sakamako.